Kuɗin wuta za ka ba mu, baba, mun gano daga kamfani kana yawan yin bypass.
Baba, kuɗin wuta ake bin ƙauna wajen wata 7, kuma kowane wata ɗaya 7,000 ne, saboda haka bara gwazo buga mana lissafi.
Baba, a maimakon ka bada wa'insu maƙudan kuɗi, kawai ka bada 150,000.
Ai cika za ku yi ku ɗau gidan.
Malam, wait. Malam, kuɗin wuta.
Me ya haɗi na da kuɗin wuta kuma?
Sabuwar gwamnati ce, baka ga diresin ɗin ba, na ce ma kuɗin wuta.
Wannan wai ba caji ka mata ba?
Eh, caji ne, amma ai ba a nan ba.
Cajin mai kai ban gane ba a nan ba. To sabuwar gwamnati aka kafa, duk wani abu mai amfani da wuta sai ya biya kuɗi.
Za mu baki daurin magani wanda za ki amfani da shi idan kin je ki barbada mai abinci, da kin barbada yana gama ci ki koda mai mari, in ke ga ya kwanta ya baki haƙuri, magani yayi.
To barka ji in gaya maka, ba a ɗaga min yatsa a cikin wannan unguwar. Sunana Hindi Barazana, an baka sani ba ma ka sani. Ehe, shine bayani.
Akan ƙa'ida muke aiwatar da abinmu, a bamu kuɗin wuta ko mu yanke.
NEPA ta ci kutumar ubanta, ba zan biya ba. Ba mutane wuta kuke in ban da iskanci da shashanci. Wata nawa ban ga kyallin gulab a cikin gidana ba. Wallahi wallahi idan ba ku yi gaggawa barin gurin nan ba, yanzu nan zan muku shirin mu na 'ya'ya mata. Ehe. Wallahi kuma tumbur suka min daga sama ƙasa suka sutale ni suka min tsarara haihuwar uwata.
A fito a bamu kuɗin wuta ko mu yanke ko mu tafi da waya.
Uban waye ce ku zo ku ce za ku yanke wuta a nan gidan hakuna sha ku tafi da waya?
Wa ce muku nan gida ana yanke wuta?
Ba yanke wuta muka zo ba. In dai baka biya mu ba sai mun yanke wutan nan.
Ku dakata ka ku yanke, bari in shiga in kawo abin da ya samu.
Sako an biya. Sako sako an biya.
Oke, sun biya.
Sun biya, sun biya.